Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ai ina tunanin kun ji, tunda ku ɗin ba kurame ba ne. Sai ku fara shiri, za a yi tare da na Nahalin. Ta kashe wayar ta ijiye a kan gadon, ta bar Mom cikin tsananin ruɗani. Ganin yadda suka yi cirko-cirko kamar ruwa ya cinye su. Dr. Irfan ya kwashi kayan aikinsa ya fice daga ɗakin yana mamakin rigimarta, domin a ganinsa an wuce wannan zamanin. Ajmal ya yi shiru tamkar ruwa ya cinye. Ba tunani yake yi ba, domin ya rasa mai zai tunani don jin abin da ta furta yake kamar wasa. Aure kuma? Wai ni Janna? Kai, in ba da ni take yi ba wataƙila ban ji abin da ta ce da kyau ba ne. Ya tambayi kansa cikin shakku tare da bawa kanshi amsa. Idanunsa ya ɗaga yana kallon ta da ta yi masa ƙuri sai hararsa take yi. Ya ƙara nazarin fuskarta don ya tabbatar wa kanshi wasa take, amma sai ya ga sam babu alamar wasa a fuskarta. Duba ga yadda ta ci magani sai huci take tamkar mesa. Ƙafafuwansa ya ji suna ƙoƙarin bijirewa ɗawainiyarsu, idanunsa suka canza daga fari tas zuwa ja tamkar an zuba musu jar bula. Amma dai wasa kike ko Hajiya Baba? Ko kunnuwana ba su ji mini abin da kika faɗa ba ne? Kai, zai fi dai wasa kike domin ba ni da matsalar ji, kuma daidai na ji. Wasa nake yi in dai ina wasa da ubanka. Dan na wuce na yi wasa da kai, sai dai ubanka ga shi nan. Ta ce tare da tamke fuska tana hararar shi. Ina, Allah ya kyauta, over my dead body. Ni na auri waccan abar jibe ta ba. Babu tarbiyya, tana ji da siranta kamar taɓarya. In ma dai ba wasa da ni kike ba, to yau kin fara. Don babu yanda za a yi ni Sheikh na auri 'yar bariki kamar ta. Tasowa ta cikin zafi tamkar za ta mare shi, sai dai kuma rashin ƙarfin jikinta da ciwon ta ya sa ta koma ta zauna tana dafe kai. Wash Allah! Wallahi Allah sai ya saka mini. Haka kawai ina zaman zamana kuka fasa mini goshi saboda mugunta. Ai za ku gani a ƙwaryarku. Sai kuma ta ƙara galla mishi harara tana faɗin, idan mazan duniya take raba jikinta, wallahi sai ka aure ta in dai ina raye. No, impossible. Ke ma Hajiya kin san babu yanda za a yi ki haɗa auren Janna da ya Ajmal. Kwata-kwata ba abin bai yi ba, kuma yaushe ma ya yi auren? A gaban iyayenki Hafsatu, kike kallon tsabar idanuna kina gaya mini ban isa ba? Ashe har wuyanki ya isa yanka haka? Ina miki kallon mutuniyar kirki, ashe kura ce da fatar akuya? Sai ta fashe da kukan da babu hawaye har tana jan majina. Ta juya ta kalli Ajmal tana zare ido. Kai har kana da bakin cewa ba za ka aure ta ba saboda ba ta da ƙiba? Ashe babu daɗi aka manna wa ɗana kullum yana wahala a kanta amma babu amfani? Mene ne bambancinta da uwarka da duk sati sai ana yanka rago amma kullum kana ana ɗibanta ana miya? Kai har kana da bakin yi wa wani gori? Ka gani ko? Ga shi nan saboda baƙin zuciyarka sai da ka je ka rabke ta aka ga sai da ka je ka rabke ta. Ga shi nan ka taɓa mata ƙwaƙwalwa ta taɓu, ka ja mana bala'i da masifa. Dan tana da hankali ya muka ƙare ballantana ta taɓu. Bari na kira likita ya duba mana ƙwaƙwalwarta tun kafin ta fara duka. Ta faɗa tare da nufar ƙofa, ita kuma har ga Allah da gaske take yi. Saboda in ba hauka ta yi ba babu yanda za a yi ta furta haka. Ke mara kunya, dawo. Ba haukacewa ne ba. Sama nake cizo. Ko asibitin mahaukata ne ni? Kar ki kira likita, mota za ki ɗauko. Ku kai ni Dawanau, shashashar banza mara kunya. Ki bari nan da wata 3 in kin tare a gidansa sai ki gane hauka tuburan nake yi. Cak ta tsaya jim bata juyo ba, sai kuma ta juyo tana wani irin murmushi. To in dai da hankalinki wasa kike yi. Don babu yanda za a yi kamata ni babbar yarinya, ‘yar uwa ba da mama, na auri wannan bagidajen. To wai duka shekaruna nawa ma da za ki mini maganar aure? Ki bari, kar ki ɓata ni. Ta ce cikin ɓacin rai. Bariki zan kai ki, mara kunya. Lokacin da kika kira saurayinki kina kashe murya da salo na jan hankalinsa, kin san ni na koya miki?
Duk kalle-kallen da kike yi na fitsara kin san ni nake turo ko ni nake turo miki? Ai ni na fi na yi wasa da ke sai dai da mai dattin hula. Ta ja numfashi tare da ɗorawa. To tsaya ki ji da kunnen basira. Aurenku babu fashi sai dai in na mutu. Abu mai sauƙi shi ne, abu mai sauƙi sai na saka miki gubar matuƙar kika ce za ki aura mini shi. Wayyo na shiga uku na mutu. Ba zan ƙara zama da ke ba kuma dole Halimatu ta dawo cikin satin nan ta ɗauke masifa da bala'in da ta kawo mini. Don na tabbata za ki iya kashe ni saboda ba imani kike da shi ba. Wanda baya sallah sai ya ga dama, ina imani a ransa? Daga can a tattara ki a kai ki gidansa. Kin ga sai ku kashe kanku in kun so. Bilhaƙƙi take kukan tana kallon mutanen ɗaki. Ai kuka yanzun kika fara matuƙar baki janye ƙudurinki ba, kuma ko baki faɗa ba dole na koma gurin iyayena. Ba ki da wannan hujjar na tursasa ni na aure shi. Dan ba ki da iko da mu. Cewar Ajmal yana mata mugun kallo, amma na isa da iyayenku da suka haife ku, ni da ku mu zuba shege ka fasa. Har ya buɗe baki zai yi magana Abi ya daka masa tsawa. Abin kunyar da za ku yi mana kenan? Kamar ƙananan yara? Haba Hajiya, bai kamata ki biye musu ba saboda yara ne su. Allah sarki, dama laifina za ka gani tunda ni ba ni da iyayen da za su kare ni. Duk sun mutu. Sai kuma ta ƙara saka kuka. Allah ya ji ƙanku iyayena, na san da kuna raye da kun kare ni. Allah ya ji ƙanku da rahama domin yau ga ranar ku. Don Allah mu bar maganar nan mu tafi gida, zai fi a sasanta kanmu a can. Sasancin kenan a yi auren tun da na faɗa. Kai ma ka san babu abin da ya isa ya hana sai dai in Allah bai ƙaddara ba. Lamarinta sai ya ƙara ba wa kowa mamaki. Ammi ta kasa cewa komai sai jinjina lamarin take yi domin ta san tun da ta furta sai wani ikon Allah. Kuma in har ta sanya aka yi auren ba ta yi masu duka ukun adalci ba. Da wane idon za ta kalli iyayen Mushrat a kan ɗansu zai yi wa ‘yarsu kishiya? Auren da ko shekara ba a rufa ba. Sannan ita kanta Janna da take karatu bai kamata a yi mata aure da wuri ba. Uwa uba da ba ta da ra'ayin auren miji irinsa. Ga Ajmal da ya tsane ta da halayenta, sannan ta yaya zai fuskanci matarsa da maganar? Kai ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta furta cikin tashin hankali tana girgiza kanta. To amma wa zai hana? Ta tambayi kanta cikin tsananin ruɗani wanda in dai babu lallai akwai sauran rina a kaba. Hajiya Baba ta miƙe ta bangaje Ammi da ke tsaye a gefenta, wanda ya sa ta yi saurin matsawa domin ta yi haka ne don ta tofa albarkacin bakinta, ta ƙara baƙin jini a gurinta. A ranta ta yi alƙawarin ko tari ba za ta yi ba in suna maganar. Ita dai nata kallo da fatan alkhairi. Da sauri ta matsa gefe tana kallon ta. Tun da Abi ya tsawatar babu wanda ya ƙara ko tari har suka shiga mota. Sai dai Hajiya Baba da take dafe bandejin da aka lulluɓe mata ciwon da shi. Tana musu Allah ya isa don rabonta da ta ji ciwo har ta manta. Ko da suka isa gida Abi ya hana kowa tafiya. Aka zauna a falon Hajiya Baba don yin taron gaggawa. Tsaki tai ta zauna tana faɗin, ko me za ka faɗa a taron oho. Bayan na riga na yanke magana kuma babu fashi. Ajmal ya ɗago idanunsa yana kallon ta, ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Domin da ya san in ya dawo abin da zai faru kenan da ya tabbata a can har duniya ta naɗe, in ya so matarsa ta bi shi can. Tun yana yaro take shigar masa hanci da ƙudundune, ga shi bata sake zani ba. Rana tsaka tana ƙoƙarin shigo masa da wata aba can wadda ko a tarihin mafarkin shi bai taɓa tunanin rayuwa da ita ba, ballantana a zahirance. Da haka a ransa ya sanya a yi abin da za a yi. Mahaukaci ya ɗauki rigar kurma, ai maganar ta ba ta Allah ba ce. Kai ina, ba za ta taɓa yiwuwa ba ma, ba za ta taɓa saɓuwa ba bindiga a ruwa. Da wane idon zan kalli abokanaina da mutanena na nuna ta a matsayin matata ina matsayin malami? Sai ta nemi aura mini 'yar tasha, yarinyar da ko Ƙur'ani ba ta sauke ba ballantana a je maganar hadda da manyan littattafai. Ya furta a cikin ranshi zuciyarsa a dagule. Umma ta ɗago tana kallon Janna da bata wani damu ba domin ta ɗauki maganar kamar wasa. Gani take ba ta da right ɗin da za ta yi mata auren dole. Tausayinta da na Huzaifa suka sanya hawaye taruwa a gefen idanunta.
Musamman Huzaifa da ya mutu a kan sonta, ba shi da buri sai dai maganar aurensu. Kallon tausayi ta ƙara mata lokacin da ta ga sai danna wayarta take ba tare da damuwa, ko da yake za ta iya mata uzuri don ba ta san wace ce Hajiya Baba ba. Don in har ba a yi auren ba, za ta iya iƙirarin tsinewa iyayensu wanda ba za su so hakan ba. Ba tare da ta sani ba hawaye suka fara shatata a fuskarta. Kai, gaskiya wannan abun ma ba zai yiwu ba. Auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Huzaifa shi ya dace da ita kuma yana matuƙar ƙaunarta. Don Allah Hajiya Baba ki tausaya wa rayuwarsu. Cikin zafin nama ta yi kanta za ta zabga mata mari. To don uwarki sai ki hana in kin isa. Ba wai ki tsaya kina zagina da Turanci ba don kin ga ban yi boko ba. A kan maigida bai ƙoshi ba za a ba wa dawa. Da sauri ta matsa bayan Ajmal ta ɓoye domin ita bata san maganar zuci ta fito fili ba. Miƙewa ta yi tana gyara zaninta. Wallahi kun ji na rantse, in har ni na haifi Muhammadu sai an yi auren nan. Don haka ban ga amfanin taron nan ba. In dai ba so ake na sanya fitinar dole a ɗaura a yau ba. Ta ja numfashi tana girgiza tare da ɓallawa Janna harara ta ɗago ido tana kallon ta tana dariya domin har yanzu ba ta ɗauka da gaske take yi ba. Ba tare da ta kula da bidiyon da take mata ba ta ci gaba da cewa idan Janna ba ta da hali da tarbiyya, ni ina son ta a haka. Kuma in bai rufa mata asiri ya aure ta ba, wa zai aure ta? Kai Muhammadu, a gabana kake nuna ba ka son haɗa zuri'a da ‘yar ƙanwarka wadda kuka rage mini ku biyu tal a duniya? Sai na ce sam ba ka yi wa Halimatu adalci ba. Ka ƙi aminta da auren ‘yarta ɗaya tal a duniya. Haba Hajiya, na gaya miki ki daina ce mini ba ni da tarbiyya. Sai wani maganar aure aure kike yi. Kin san babu yadda za a yi ni kamata a ce wai zan auri ustazu kuma mara wayewa. Wallahi ko direba ba zan iya ɗaukar shi ba domin tuƙi zai rinƙa yi na rashin wayewa. Abin kunya ne na gaya wa friend ɗina wai zan yi aure da mijin da zan aura. Wato irin rayuwar gidadancin da matarsa take yi kullum cikin ƙumbiya-ƙumbiya da hijabi da safa da niƙabi kike son na yi? Ina, ba zai yiwu ba. Rufe mini baki banza kawai. Kunyar gare ki kamar kin ci kwaɗon ɗan akuya haka kike? Ga shi nan tun ba a je ko'ina ba kin fara girbar abin da kika shuka domin kan idonki ake nuna ba a son rayuwa da ke. Ko shi Huzaifan da kike cewa yana son ki ba za ku daɗe ba zai warto ki ki zama ƙaramar bazawara. Saboda rashin kunya da mugun hali irin naki. Ai gara na yi rayuwar zawarci da rayuwa da wanda kike son haɗa ni da shi. Ballantana na san Huzaifa yana mugun sona, ba zai yi mini haka ba. Ku ne dai kuka ɗauki mace baiwa. Kuna ganin in har ba ta iya girki da kula da miji ba, ba za ta iya zaman aure ba. Amma shi kansa a waye yake, ya san ‘yanci da hutu. Ta ce ba tare da shakku ko kunyar wani daga cikinsu ba. Tsakanina da ke fa duka kawai ya rage, amma kin daɗe da zage ni tatas. Domin duk wanda yake mayar maka da wannan maganar wata rana duka zai kai maka. Ai ni dai wallahi Halimatu ta haifar mini jaraba. Banza ta da ita bata ce komai ba sai kaɗa ƙafa take yi cikin tsantsar rashin kunya da fitsara. Ajmal ya yi shiru ya ma rasa me zai ce domin rashin kunyar da take yi ji yake yi kamar ya maƙure ta. Allah ya gani shi mutum ne mai tsananin son girma da kamun kai. Sam baya ƙaunar rashin kunya. Ko Mushrat da take matarsa akwai lokacin da baya sakin mata fuska, ballantana ita da Hajiya ke son jawo masa raini ta haɗa su aure. Ai da ya yi rayuwar aure da ita ya gwammace ya mutu ba tare da aure ba. Duk rashin kunyar da take zubawa sai ya zuba mata idanu kawai, burinsa ta fahimci wacce take son haɗa rayuwarsa da ita, in kuma ta yi gigin haka wata rana sai dai a kawo musu gawarta domin bugu ɗaya zai aika ta lahira. Miƙewa ya zai fice sai ya tsaya gab da ita ya fara da cewa a haka kike faɗin na auri ‘yar da ba ta ganin ki da gashi? A haka kike son na kwashe ta na kai gidana, Hajiya Baba? In har kika yi mana haka sam ba ki yi mana adalci ba, ni da matana da muke zaman lafiya. Ina roƙon ki tun wuri ki janye maganar auren nan kafin na canza mata kamanni. Na yi wa wanda za ta aura asara domin ni ko da gida da mota ba zan karɓa ba. Saboda na tsane ta, ba na son ta, ko mai kalar ta ba na son gani. Aikin banza. Na san dai mugun halinta ka tsana amma ba Janna da take son kowa, da take son Kowa ƙin wanda ya rasa ba don ta fi matarka mai kama da doya. In dai don halinta ne, ai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Ya buɗe baki zai yi magana sai ya kasa, ya girgiza kansa, idanunsa suka kawo ruwa. Ya fice daga cikin gidan. Na riga na gama magana, kowa ya fice mini daga ɗaki. Kuka yi mini tsuru-tsuru kamar wacce ta yi ƙarya ko sata. In kuma sata na yi, sai a gaya mana abin da na sata na biya. Ta daka musu tsawa tana faɗin hakan daidai lokacin da Abi ya miƙe ya bi bayan shi, amma ina, har ya tada motar ya fige ta cikin tsananin fushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.